Ji ana buga gate na ikkilisiya, har muna nan aka muna ga wuta yana tashi a gidaje a garuruwa gaba ɗaya. Yaya mutane za su yi su sake samu zama da shike babu gida? Musamman kamar yara ma sun iyaye sun rasa inda 'ya'yansu suka bi. To wancan tunani na yana gaya min cewa to yanzu ma babu cocin da za a sake samu a nan a sake ta ce ma za a taru domin a yi sujada saboda wannan tsanani. A gaskiya a cikin wancan lokaci addu'a na duka duka abin da nake wa membobi shine Ubangiji ya ƙarfafa ban gaskiyansu. Haka ɗin ya faru. A abin da na iya yi da shike na taɓa na iya na ƙarfafa su da cewa to kowa ya yi haƙuri, ku dawo mu gyara wurin zamanmu. Haka ne, a lokacin da muka dawo da shike mun gani cewa babu wurin da za mu yi sujada, sai na nema hankalin waɗanda same su kaɗan. Kafin nan muka tara tsofaffin zinc da wuta ya ci, muka yi wannan rumfa. Da an gani cewa tafiya nan babu fashi, kuma an tabbatar cewa Kiristanci ne ana gaba da shi. So mutane ya sake iza mutane. Bayan abinci sun zo sun fara koyar da mu, su yi mana koyarwar trauma healing. Biye da haka, lokacin da muna shiga cikin wannan ginin sabon masujada, ƙungiyar nan ta taimaki ikkilisiya nan sosai. Gaskiya in ba domin kun shigo a nan da taimako da koyaswa akai-akai ba, ba mu sani yadda nan gari ainihin a nan za mu zama ba, gari nan zai zama ba. Ta farfado da ikkilisiyoyi da dama, ta farfado da ruhaniyar mutane wanda kamar sun rasa begensu. Ta dalilinsu yanzu suna rayuwa ne da bege na mulkin sama.